Ni ina cike da farin ciki na ganin an haɗa wannan taro, wanda yake shi ne taro kusan na farin wanda aka yi gangami mutane wayanda muka yi gwagwarmaya da su, kuma Allah ya ba mu nasara a haɗu ɗaki ɗaya domin a yi juna barka da arziki, mai juna barka da sallah, sannan kuma mu gode ma Allah ga irin nasarorin da Allah ya ba mu, wanda yanzu mutane da yawa waɗanda suke da tambaba. Allah ta ba wasa ba ne a yi shi har sau uku jeri da jeri. Your Excellency, wannan cikin kudurorinka ne na alheri wanda ka fara nuna mutane ta zaba. Yaranmu waɗanda suke zaune shekara 4 ba a jarabawa, ya aka kwashe. Your Excellency, muna godiya, suna azuzuwa suna rubuta jarabawa. Gaba ɗaya waccan gwamnatin ta yi ta maganar ilimi, sunan su da su girma su zama ba su da abin yi su koma yan tsaro. To Allah ya yi su, Allah ya kawo mana Dauda Lawal, ya biya kuɗin jarabawa. Wallahi abun mamaki wanda zan faɗa mutane nan, wallahi a can baya abin da sun kai shine sun tace wasu, sun ce wasu ɗaya za a biya ma cikin ɗaliban. Wallahi mai girma gwamna ya ce a biya ma kowa. Mai girma gwamna, Allah ya ubangiji ya saka maka da alheri, muna godiya da wannan. Wayanda hatsari cikin garin Gusau sun ga abin da ke tafara, wata nawa babu ruwan sha? To kaji shekara 3 kullum kana tunanin kuɗin sayan jarkokin ruwa, kowane mai kakinci da sayan ruwa ya kwana da shi ya tashi. Haka dai ko ba haka ba? Mai girma gwamna, a lokacin ka aka fara samun ruwa nan take, jim kaɗan bayan ka zama gwamna. Allah ka saka masa. Sannan ya yi albishir ko shekaran jiya, wannan zai zama insha Allah ƙaddamar da kwamitin da ya na ruwa, wannan zai mataki ne na kawo ƙarshen matsalar ruwa a cikin Gusau da yankuna baki ɗaya.
Tunka duniya da lahira, wannan mulki da muka samu, Allah ya shiga ciki ya ba mu ikon hita kunya al'umma. Alhamdulillahi, dukkan ɗan jihar Zamfara mai kishi, to abin da ya rage yanzu ya yi addu'a zuwa ga sabon gwamnan jihar Zamfara. Ba maganar menene za ka samu ga hannunka ba, maganar menene za a yi ga jihar Zamfara shine gaban mu. Muna kyakkyawan zato cewa lokacin da Allah ya baka wannan mulki, ka isko matsaloli, an rasa ma ta ina za a kama inda ba don kai bane. Ka yi amfani da kuɗaɗenka domin ganin cewa an hitar da jihar Zamfara ƙangin da take ciki wanda an isko ta. Alhamdulillahi, ma'aikata da aka tafi aka bari da bashi bashi na wata 3 ka biya, wanda ba kai kai ɗauki wannan nauyi ba, ba kai ka ɗauki wannan haƙƙi ba, amma gado da kai na wannan gwamnati ka karɓe ta ga waɗanda ba su kishin jihar Zamfara, kuma ka tausaya ma 'yan jihar Zamfara ma'aikata waɗanda su ne ake takalihun gina jihar Zamfara da su. Allah ya taimake mu ka biya wannan, muna godiya, ka shahe muna hawaye. Waɗanda suke ganin cewa ba za mu iya ba sun tabbatar cewa lalle za mu iya. To alhamdulillahi da Allah ya ba mu kai a matsayin jagora, ba mai dana sanin shiga gaba da kai muka bi ka ba. Mun tabbatar da wannan iko da Allah ya muna, ko wannan baiwa da Allah ya muna ta ba mu kai a matsayin gwamna, ba dan jihar Zamfara ba, duk dan arewacin Najeriya sai ya yi gode ma Allah bisa ga wannan samun ka a matsayin gwamna. Muna godiya ƙwarai da gaske, mai girma gwamna, kuma muna baka tabbaci da kai da dukkan muƙarrabanka da ka fara zaɓuwa waɗanda za ka yi aiki da su, shi ya nuna cewa lalle za a yi gwamnati nagartatta kuma wadda ta san abin da take. So muna baka tabbaci matsayinmu na shugabannin jam'iyya a matakin ƙananan hukumomi, in Allah ya so ya yarda za mu baka goyon baya da haɗin kai domin ganin nasarar wannan gwamnati taka. Idan ka yi nasara, mu muka yi nasara. Muna fatar Allah ya sa mu yi nasara tare, ya zan tallata ka da muka yi ga irin talakawa, muka ce a zaɓe ka, an zaɓe ka, ya zan gobe ba mu ne za mu tallata ka ba, al'ummar jihar Zamfara ne za su ce mu zauna mu gida, abinda muka tallata hajar nan mai sayuwa ce, kuma sun sayi. Don haka su ne za su bi su tabbatar da idan Allah ya so ya. Kamar yadda kowa ya sani, muna ƙara kira gare ka, muna ba da shawara ka yi ta batun kowa, ka sa Allah gaba. Allah shi ne baka wannan mulki. Duk wani wanda haka ne yana cewa shi wane ne a jihar Zamfara bai tare da mu, amma Allah ya baka wannan mulki.
Don haka duk waɗanda za su kurɗowa yanzu ta ba da shawara ta menene, Allah na ganin su, kuma Allah kai muna maganin su. Muna roƙon Allah ya riko da hannayenka, kuma Allah ya shiga cikin wannan lamari naka, Allah ya cire shaiɗan a ciki. Mun gode, mun gode, Allah ya saka maka da kai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ce chairman na party ya riga faɗa. Dan ni maganar gwamna, to ba abin da zan ce mashi sai in ce Allah saka mashi da alheri. Saboda abubuwan da yi da naɗe-naɗen da yi, kowa aka yi ko maƙiyi ko masoyi ya san ya yi, ya naɗa mutane na kirki wanda za su taimake shi. Kuma haka ake so ga shugabanci, ka sabo wanda sun ka iya, wanda za su taimake ka. Bai yi son kai ba. Duk wanda ya sani, mutane da ma suna faɗa mani ya yi naɗe-naɗe mai kyau, ya zaɓo mutane wanda suka ƙware. To haka ake so a tai da gwamnati, ba son rai ba. Kuma wanga abu da kaga Allah ya baka, son abu ne na Allah ya baka shi. Mun san matakin da an ka ɗauko a kanka. Gwamna wajen huɗu sun ka taru kanka. Wasu ba su yadda ma za ka ci gwamnati ba. Mu mun sani, muna zama muna ji. An ka ce ƙaryar banza ce. To wannan abu da ka samu Allah ya baka shi. Ba wani zan ce maka wai ma wata dubara ce, Allah ne ya baka saboda niyyar da kai ta alheri da zuciyarka. To mu abin da ke fata, Allah ya tsare mana kai. Wannan abu da kake yi, ka bi shi irin matakin da ka yi. Kuma Allah ya baka ciyamominka waɗanga na fati, yara ne masu hankali kuma duk masu ilimi. Ina son ka kula da su, ka riƙe su, don suna jin shawara. Ina roƙonka Allah taimake ka, Allah ida nuhinka duniya da lahira. Assalamu alaikum.
Girma gwamna ya yi da abin da a guri nai, muna fata Allah ya saka mai da alheri. Kamar yadda masu magana suka ce, wannan tafiya babu wanda ya yi ta sai Allah, kuma shi ya abi ta da kai nai. Su sun sani suna ganin ba za mu iya ba, amma Allah ya shiga cikin mun ka iya. Muna fatan Allah shi kama mu, Allah shi kama mu, Allah shi kama mu. To, na gode.
To, dukkan abin da zan faɗa, uwaye sun faɗa, Alhaji Ahmad da Alhaji Salihu da kuma abokina Chief of Staff game da abin da mai girma gwamna ya fara. Mun sani insha Allahu ga wanga ƙarni an zaɓe mu ne akan shekara 4 wata 48 kenan. Amma so far mun yi bakwai biyar cikin ikon Allah. To muna roƙon Allah ka sa sauran watanni kusan 46 da bakwai uku, mai girma gwamna, Allah ya baka nasara ga mulkin. Muna roƙon Allah ka sa abin nan da Allah ya kaddara, kamar Allah Salu mai ku ya ce ikon Allah ne, Allah ya ikon shi ya ba mu mulki kamar aka ce ba isa ba, Allah ya iya ma ya riƙa ma. Kuma Allah dukkan mu ya ba mu nasara kuma mu fara da wanga tahiyar cikin ikonsa. To kusan yawanci wanda ba uba ba kuma ba ƙarami ba sosai ya haɗa kai kamar malami ne a jami'a. Irin tsohin farfesoshin nan ba su cika kai ba kamar tsoffin farfesoshi. So ni na cikin tsoffi ko kuma tsaka-tsakan 'yan siyasa, don uwaye na da yannai na ba su da yawa a jihar Zamfara ga siyasa ga halin yanzu. Allah ya ƙaddarto ina yaro na shigo ta, kuma aka daɗe ana yi cikin ikonsa. Ni zan ƙara da karantar da ɗalibanmu ne ko waɗanda suka biyo mu baya ga siyasa yanzu. Wani abu uku da so in gabatar domin ƙara mu wanda gwamnatin tafiya kamar wanda ya dace. Karatun shi ne, an ce muna ba mu iya, an ce ba kowa muke ba. Shekaru da ni cikin siyasa yanzu da na zo na zauna wurin ganin duba nan ƙasa, sai na ga mutanen ne fa waɗanda aka ce ba su iyawa, ni na san suna iyawa tun farko in Allah ya yarda. Domin yawancinsu ne da yawa suka riƙa mu, suka taho da mu ga siyasa. Har mun ka zama haka, su waɗannan da ka cewa ba mu iyawa, su waɗanda na riƙa su. Suka koya musu wannan sana'a kuma suka riƙa masu suka zamo.
Amma da mulki ya hau suka ce ba mu iyawa ko kuma su kaɗai ka iyawa. Amma akwai wanda ya ce wanda da an kabar waga tahiya kusan zakka ne. Yau ga ni ina duba huskoki, na san masu iyawa ne, Allah ya yarda da su. To Allah ya riƙa mana. To almajirai ko kuma suka biyo baya ba dattijan ba gaba ɗaya, ina son mu faɗi wasu shika-shikai na zaman ka ɗan siyasa ko kuma na zaman ka wanda Allah ya ba mulki ka yi amfani da su a Allah saka wanye lahiya. Wanda ke son matasa masu biyo muna su sa su da zuciya kuma su yi muna adalcin kula da su, da ikon Allah za mu yi amfani da su kuma ci nasara. Dr. Dauda Lawal Dare, in Allah ya kaddara muna raye cewa da za a yi bismillah, kuma duk inda muka kai kan sai dai a ce Allah ya kara ma nasara. Zan faɗa abu uku. Guda shine hankuri. Don Allah shugabanninmu irin su sa da Salu Mai Buhu, su Alhaji Ahmad da waɗanda ma ke ƙasa sun san hankuri shi ka siyasa, kuma hankuri shi ke mulki. Za mu ƙara hankuri da gudunmawa ta addu'a ga gwamnatinmu. Yau aka yi wata 2 ba a ce ma zo ka jiya ba, ɗan adawa mai hira da kai ko mai wasa da kai sai ya zo ya ce kai mi aka fara yi ma ko mi za a yi ma, ka haukace kai ta ɓace-ɓace shugabanninka, kai ta musu addu'a da ba ta da kyau. Don Allah, don annabin Allah, ka ɗauki ga zuciyarka, Allah ya ga dama ya ba mu mulkin nan, kuma shi ya ganin dama ya ba kowa nashi rabo kuma ya mutunta kowa. Wanda muke fata Allah ya mana haka. Sai mu jira lokaci da ikon Allah bisa ga niyyar shi mai girma gwamna da wanda yake cewa mu yi, in Allah ya yarda ba za ku yi da na sani ba da ikon Allah. So don Allah a sa hankuri gaba, a sa hankuri gaba. Sai shika-shikai na biyu shi ne kyautata ma abokin tahiyarka. Da ƙudurin mai girma gwamna, duk wanda Allah zaune ko wanda bai taho ba, da yadda Allah sai an samu abin da an kai da shi na matsayin ɗan gwamnati ko ya wahala. To sai dai da bi ba ana ne kai ka samu ka dai ba daga nan ka yi Kaduna ko ka yi Maiduguri ko ka ɓoye ka yi kwanaki ba ka hito gidanka ba. Shika-shikai na biyu shine kyautata ma wanda ya biyo ka. Mai girma gwamna da Alhaji Salu Mai Buhu da Ƴar Alama mun zauna an shawarar wani na wuri kaza kamata a bashi kwangila. An bashi. To shi ko biyu ya kamata ya yi. Waɗannan da suka biyo shi da waɗanda na yi abin nan tare da shi ko ba da shi sun kai ba na ɓangaren shi ma ɗan samu wani abu ya ba su. Haka ake harakar. Shi ne shika-shikanta na biyu. In ba ka kyauta, ba ka alheri, ba kusanta mutanenka, to suna rabuwa da kai. Don mu zo can ƙasar muna cewa ruhin mine ne ba ni na faɗi ba. To gan mu zo mu yi ruhin duwayen yan bori. Mu ta ce mai gida da kula Lawal Dare wani na garin kaza ya fi kowa ƙoƙari, a ce an ba shi kwangila kaza, an ba shi kwangila kaza. Alhali shi bai ɗiba ya ba waɗancan da a ƙasa ba. Ko da muka taya faɗan mutane su kama waɗanda tuwa kuka taimaka ma. Kuka haka kun ci amanan mu. Don haka shika-shikanta na biyu shine kyautatawa. Za mu shawarci mai gida, dama da yana kyautatawa, na ba da kaya ne lokacin da ke da abu ne inda ba mu san inda ya samo su ba, to balle ya zo ga gwamnati, da yadda Allah zai kyautata. Kuma Alhaji Salu Mai Buhu nan, Alhaji Ahmad dattijan ƙwarai ne, suna iya ba da shawara gare mu da tsawata mai yadda ce zuwa gare ku in Allah za a yi. Amma ku don Allah ku kyautata mutanen. Sai shika-shikai na uku. Na uku shine mi kawa jama'a ka wani gudunmawa ka ba su, ya ka saurare su. Bai yiwuwa gwamnati ta kira ka ta baka kwangila mai tsoka ko wanda ya daidai da kai. Bayan ka gama ka bayar kuɗin ka, wani ya taso da kan ku ya ce yana da matsala police station, ko na da matsala ga alkali, ko ga abin da an kai maka, ka kasa ɓata lokacin awa guda ka yi kuɗin nan da shi. Ko kuma kai kana ƙoƙarin ka ce ɗanka haka son awa mukami kaza, alhali ka san akwai wanda ya ɗanka.
Ka ƙi faɗi ne. Shi ne shika-shikai na uku, shi ne mi ka wa jama'a ka, mi ka kyauta musu, mi a hulɗarka da su. To ita wa siyasa kamar noma ce, bakin inda ka tsaya da kunyarka ta ƙarshe, ba a ƙara ma komi. In ka dawo ba za ka ci ma hauye kan ba a sace ta ba. Don hakan ga dole ne idan aka kyautata maku, aka yi da ku, ku biɗi mutanen mu can ku yi da su. Shi zai tuha mana asiri, don ko mun so ko ba mu so, haka Allah ya tsara. Bayan shekara 4 sai an koma can wurin buɗe mutanen. Don haka mu je muna neman suna na'am na'am da Musa dalilin ku, mu kuma mun sa abin mun kai maku, to shi a tsari. Da wannan nake cewa a almajiran 'yan siyasa, ku ji shika-shikan siyasa. Na ɗaya, hankuri. Na biyu, kyautatawa. Na uku, ka ɓata lokacinka wurin tsare-tsaren wanda ka bai kami ya same shi, mi zai faru da shi, mi zai samu. Idan mun ka riƙe haka, siyasa ta kammalu in Allah ya yi. Da wannan ƙarshe nake cewa, 'yan uwana 'yan siyasa, babu abin da ya yi daɗi ga ɗan siyasa irin ya hau mambari ya faɗi wanda ya kaso, a ce ranar zaɓe an yi zaɓe an zaɓe shi. Komi za a yi ma wani wuri, komi ka samu wani wuri, in gwamnatin ka bata ci ba, kayan aikin banza. Yau mu ne da mu da ku cikin katon wurin garba mu gyara ba. Zaune muna bayanai a kan jin daɗi. Su suna ina? Ban jiya ba, suna ina? Nan ban jiya ba, suna ina? To jama'a, haka suka so? To tun da Allah ya ba mu, mu riƙe, mu riƙe, mu riƙe, mu ƙara hankuri. Sai mun sake haɗuwa gaban Allah. Na gode.
Na farko, muna godiya ga Allah Madaukakin Sarki, mai kowa mai komi, da ya nuna mana wannan rana, wadda kusan ita ce ta farko tun da muka ci zaɓe da muka yi irin wannan taro na al'umma baki ɗaya. Zan amfani da wannan dama na ba ku haƙuri. Tun da aka kai ƙarshen wannan maganar zaɓe, Allah ya tabbatar da cewa mu ne, ba mu samu mun zauna ba, ba kuma da gangan ba ne muka yi. Wannan ya faru ne bisa ga irin yadda muka samu kanmu a cikin wannan gwamnati, wanda a lokacin kusan zan ce ban zauna ba, muna ta tafiye-tafiye don mu ga wace hanyoyi ne za mu bi na shawo matsalolin da muka samu. Wato duk abin da zan muku bayani a nan akan cewa halin da muka samu wannan jiha, wala ba bayanin ba zai yiwu ba. Duk yadda muke tunanin lalacewa, to abin ya yi ninkin ba ninki. Na farko, kamar yadda aka sani ne, mun shigo wannan gwamnati kusan babu ko kwabo. Na farko kenan. Na biyu, mun samu matsaloli daban-daban. Na farko, ba a biya al'umma albashi ba kusan wata 3. Hukumar NECO tana bin mu kuɗi biliyan 1 da 600. Hukumar WAEC tana bin mu biliyan 1 da miliyan 400. 'Yan makarantarmu waɗanda suke waje kusan ko'ina an koro su, ba yanda za su yi. Idan muka duba maganar ruwa, kun fi ni sanin cewa fiye da wata 4 babu ruwa a cikin Gusau da kewaye. Idan muka duba Duk wata ma'aikata ta gwamnati da ke cikin garin Gusau an yanke mata wuta saboda NEPA suna bin mu biliyan 1 da dubu 200. Wajen bincike-binciken da muka fara yi, muka ga cewa gwamnati ta sayi motoci na biliyan 13. Motocin nan har ila yau babu guda ɗaya da aka ban mana da za mu yi amfani da ita, ko ni a matsayin gwamna ko mataimakin gwamna da sauran makarrabai. Har yanzu motocin muke amfani da su, namu na hawa da na 'yan security ɗinmu.
Kada ka raga masa Dauda.
A satin da muka anshi gwamnati, ko da na je Abuja, mun samu oda daga kotu cewa a rufe gidajenmu na Abuja na gwamnati saboda ana bin mu bashi. Gidanmu na Kaduna na gwamnati shi ma kusan an anshe shi, ana bin mu bashi. Banda irin masu bin mu bashi daban-daban da kowa ya zo, mun suka rasa mata ina za mu fara. Ba a magana asibiti, ba a magana hanyoyi da makamantansu. Kuma duk abubuwan nan nauyi ne wanda Allah ya ɗora mana. Ba za mu tsaya muna ta kace na ce ba, a'a, sai mu fara tunanin wani hanyoyi ne za mu bi na samun taimako da za mu sha matsalolin kan matsalolin da muke fama da shi. Wanda da yawa za mu ga cewa na je Abuja wurare daban-daban, ina tuntuɓar mutane, abokan arziki, da gaya musu irin matsalolin da muke fama da su a wannan jiha. Wasunsu ma sun riga sun yi fushi, kamar yadda nake cewa akwai irin su Aliko Dangote, akwai shahararren biloniya ɗin na duk duniya wanda ake ce ma Bill Gates, wanda sun ce su Zamfara ma sun riga sun yafe, sun daina ma mu'amala da wanda dole da ikon Allah mun zauna mun tattauna, mun ba su haƙuri, kuma mun ba su tabbacin cewa gwamnati ta canza, kuma duk abin da ya kamata mu yi na kula da al'umma da irin gudunmuwar da suke bayarwa za mu yi. Kuma alhamdulillahi sun yadda, sun amince. Yanzu muna nan za mu sa hannu a yarjejeniya cewa za mu yi abin da ya kamata a yi, su kuma su gaba da mu tallafi. A cikin ikon Allah, ko da na je wannan Abuja, akwai wasu ma'aikatu wanda na ziyarce su, na gaya musu ga matsalolin da muke fama da su a wajen fannin ilimi, ilimi tun daga na primary school zuwa secondary school, wanda su ma sun nuna ɓacin ransu akan cewa sun yi duk yadda za su yi ga wancan gwamnati da su zo a haɗa hannu a gaya za a taimaki al'umma, amma ba a yi. Wanda ciki ya ƙunshi gine-ginen da za a yi na primary school da zuwa junior secondary school, ya ƙunshi malamai da muke karanci da su wajen tarbiyyantar da al'ummarmu, su ma ba ɗauke su aiki ba, kuma an ba da kuɗaɗen nan a yi, amma ba a yi ba. Duk da an san cewa yau akwai mutane dubbai da babu aikin yi wanda sun gama karatu, wannan ya kamata da mu ɗauke su mu sa su su fara koyar da yaranmu, wanda ba a yi ba. Amma na ba su tabbatar cewa da ikon Allah za mu yi. Da wannan ne suka yarda cewa za su ba mu taimako, wanda taimakon na yanzu sun rubuto mana a cikin wancan sati cewa kuɗin nan da suke so su bayar suna nan, mu rubuta masu yadda za mu yi da su. Wanda mun rubuta mun gaya masu Kuma sun ba mu tabbacin cewa za su ba mu wannan kuɗi nan ba da daɗewa ba. Cikin tsarin da muka yi yanzu, za mu mun riga ma mun duba a kowane local government za mu ɗauki primary schools waɗanda za mu gyara su, mai da su makarantun zamani, mu ɗauki ma'aikata malamai, mu tabbatar da cewa duk maganar su kujeru da makamantansu an yi don inganta ilimi a wannan jiha tamu, insha Allah. Haka wajen kiwon lafiya, su ma alhamdulillahi sun haƙura bisa ga irin bayanin da muka yi masu na cewa wannan sabuwar gwamnati ce, kuma gwamnati ce mai alkawari, gwamnati ce wadda abin da ke kan gabansu shine yadda za a taimaki talakawa na wannan jiha. Saboda haka nan gaba kaɗan asibitocinmu, in Allah da za mu inganta su bisa kan irin na'urar da ya kamata a basu da ba da magani da su kansu ma'aikata na kiwon lafiya. Akwai yaranmu matasa wanda zaune suke ba su da aikin yi. Akwai iyayenmu mata wanda su ma suna zaune babu aikin yi. Yanzu mun fara da matasa. Shekaran jiya na zauna da su, na ce a ɗauki mutum 1,500 aiki wanda za su fara aikace-aikace a nan cikin garin Gusau. Kuma na gaya masu kowannensu ya aje makamin shi daga yau. Mun zauna mun fahimci juna da jami'an tsaro, mun gaya masu abin da muke so da kuma abubuwan da ya kamata su kiyaye. Sace-sace da muke fama da su a cikin wannan gari namu, sun mana tabbacin cewa da ikon Allah zai zo ƙarshe. Mata, muna nan yanzu haka, Allah ya kai mu sati mai zuwa zan je Abuja, akwai wuraren da ya kamata in ziyarta, su ma mu miƙa ƙoƙon baranmu, mu ga wani irin tallafi ne za su ba mu wanda za mu zo mu kula da insha Allah. Kamar yadda aka sani, maganar tsaro ya addabi kowa da kowa. Sai muka duba cewa jami'an tsaro suna bakin ƙoƙarinsu, amma su kansu kusan wata 6 babu ko kobo da aka ba su wanda za su je idan an yi ta'addanci wani wuri su kai gudunmuwa nan da nan. Na ɗaya, babu kuɗin mai da za a ba su, motocin nan nasu duk sun mutu da makamantansu. Wallahi in kuka je kuka ga su kansu inda suke kwana, za ku tausaya musu. Idan kuka ga motocin da suke aiki da su, za ku tausaya musu. In kun ga matsalolin da suke fuskanta, za a tausaya musu. Saboda haka su kansu mun zauna, duk wani abin da ya kamata mu masu bakin gwargwado mun fara kuma muna yi don me? Don su yi aikin su yadda ya kamata, na tabbacin cewa an kawo tsaro a wannan jiha namu, insha Allah. A fannin gwamnati, kun sani cewa yau din Najeriya kusan za mu ce bamu da ma'aikata na ƙwarai a wannan jiha ta. Na zauna da duka permanent secretary, na nuna masu kudurina da kuma yadda nake so a tafiyar da aiki a wannan jiha namu. A da muna da kusan ma'aikatu 28 wanda ke da kwamishinoni. Wannan ya yi yawa. Saboda haka yau rana ta farko na sanin wannan doka cewa na mai da ma'aikatan nan guda 16 kacal. Saboda haka maimakon kwamishina 40 da muke da su da ba su aikin yi, mun mai da su 16.
Akwai gyare-gyaren da muke yi wanda za mu caccanza wa'ansu daga cikinsu nan ba da daɗewa ba. Saboda haka ina amfani da wannan dama in ba ku haƙuri. Ba abu ne na gaggawa ba. Halin da muka samu kanmu ne a jiha wanda yake dole ne a yi mana uzuri mu ma fahimci ɓannar ina take kafin a fara tunanin gyare-gyaren da za a yi. Yanzu kullum muna off lokaci tun safe, wani lokaci sai ƙarfe 12 dare don tunanin ya za a tafiyar da gwamnati. Saboda haka a yi mana haƙuri, mun san mahimmancin ku, mun san irin gudunmuwar da kuka bayar a wannan tafiya tamu har Allah ya kai mu wannan nasara. Zan ƙara amfani da wannan dama na kira ga al'umma akan mu tashi da addu'a. Wannan matsaloli da muke fama da su, sai mun koma ma Allah. Akwai laifi da muke wa Ubangiji, to amma shi Allah gafur rahim ne. Saboda haka kada mu yi wasa da addu'a na kawo zaman lafiya a wannan ƙasa tamu da kuma ci gaban al'umma da gwamnati a wannan jiha tamu, insha Allah. Za mu samu lokaci muna yi muku bayani irin abubuwan da ke faruwa da kuma neman shawarwari yadda za a tafiyar da al'umma. Za a amfani da dama kuma gaya muku cewa a yanzu dai ma'aikata ba sa bin ko kwabo, jiya mun biya su albashin su. Pensioners su ma mun biya su wata 2, yanzu wata ɗaya rage, da ikon Allah kafin ƙarshen nan sati za mu biya su. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.